أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya haɗa mu da ku a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan yammaci na rana Asabar, wanda ya daidai ga 25 ga watan Rabiul Akhir, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 18 ga watan 10, watan Oktoba, miladiya ta 2025. Ba don komi ba sai don tunatar da junanmu ƙarƙashin inuwa ta abin da ya shahi addinin musulunci a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidul Walidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu jagorancin wannan masallaci albarka, wanda suka gina wannan masallaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai lada a cikin mizaninsu na kyakkyawan ayyukansu. Ya uwa, kamar yadda yake gabata a wannan masallaci akwai muhadarori da suke gabata. Wannan shi yasa aka ce mu ma mu zo mu ɗan tsoma albarkacin bakinmu, mu tunatar da junanmu game da abin da ya shahi addinin mu, addinin musulunci. Da alal haƙiƙa maudu'ai da yawa sun gabata a wannan majalis, illa zai zamanto ahyanan wani lokaci zai zamanto tunatarwa ce na abin da mutum ya san shi, ya a ƙara faɗi mishi, a ƙara tunatar da shi domin ya ci gaba da riƙe wannan abun ya ringa kula da shi. Maudu'in da zan mu ɗauka a wannan muhadara, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, za mu yi ƙoƙari mu yi bayani ne game da abin da ya shahi ɗabi'u wanda suke kyawawa, ko kuma halaye da ɗabi'u wanda suke masu kyawu. Da Larabci kana iya bayani game da abin da ya shahi husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar mu'amala yadda zaka ringa yi tsakankaninka da ƴan uwanka ta yau da gobe. Da muna rayuwa tare da ƴan uwa, sawa'un muna rayuwa da wasu wanda suke ƴan uwanmu ne musulmai, wasu kuma wanda suke ƴan uwanmu ne na jinsin halittar ɗan adam wanda ba musulmi ba. To duka musulunci ya riga ya karantar da mu, wato kowane mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi. Musulunci ya karantar da mu komi da zaka aikata a cikin addinin musulunci, to babu makawa sai da musulunci ya zo ya karantar da kai yaya za ka yi wannan abu. Da ɗaya daga cikin magabata, wani Bayahude ya zo yake ce mishi ya yi labari cewa musulunci an koya mana komai da komi, an karantar da mu. Ya ce e, ƙwarai da gaske, a musulunci hatta yanda zaka yi bayan gari, yanda zaka je magewaya ka je ka biya buƙatar ka yi, da musulunci ya karantar da kai idan ka je hutsari ko bayan gari yaya za ka yi. To musuluncin da ya karantar da mu irin wannan abu wanda najasa ce zaka je ka hudda, amma sai da aka karantar da kai ga yanda za ka yi, to ina ga wasu manya-manyan al'amurra wanda suke rayuwa, wanda muke rayuwa da su. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da musulunci ya karantar akan abin da ya shahi husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala da dukkan wani abu wanda zai zamanto tsakankaninka da wani ɗan uwanka mutum Yanda zaka zamuna da shi, sai da musulunci ya gindaya maka wasu sharuɗa kuma ya karantar da kai wasu ladubba wanda ya kamata ya zamanto wato ka ladabtu da su. Malamai suke cewa idan aka tambayi musulunci, wai meye musulunci, kana iya ka cewa musulunci mu'amala ce. Kyakkyawan mu'amala kana iya ka ce ita ce musulunci. Saboda ya ce dukkan mutumin da ya zamanto ya yi ka wato a wajen kyakkyawan mu'amala, to ya yi ka a wajen addini. Addini duk yadda kuke musulmi, wane musulmi ne, wane musulmi ne, amma sai aka samu wane musulmi ne amma yana da ɗabi'u masu kyau, yana da halaye masu kyau, kai kuma kana musulmi baka da ɗabi'a mai kyau, baka da halaye masu kyau, to wancan wanda yake da ɗabi'u masu kyau ya fi ka, ko gama ku ba za a yi ba. Wanda tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka duba cikin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wato ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa wa innaka, ka san da cewa lalle kai la'ala khuluqin azim, kana kan wani wato ɗabi'u, wasu halaye wanda suke masu kyau, wanda suke masu girma, ɗabi'a mai girma. Wanda wannan yana nuna mana irin mahimmancin wato abin da ya shahi kyakkyawar ɗabi'a da kuma irin yadda take da mahimmanci a cikin sha'anin musulunci. Malamai suka ce ya ishe ta falala kaɗai ya zamanto wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khulqin azim, da ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, aka tambaye ta wai yaya halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ya ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take? Aisha ta ce kana khuluquhu alquran, ai halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alqur'ani. Idan ka duba alqur'ani, to kamar kana ganin irin yadda ɗabi'an ma'aiki annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take. Ayoyi da yawa Allah yana ambatawa, wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Da masu riƙe fushinsu, da masu yahewa mutane, masu yahewa junansu. Riƙe fushi yana daga cikin mu'amala wanda take kyakkyawa. Mutum ne ya maka ba daidai ba, amma sai ka ɗau haƙuri, ka riƙe, ka yafe mishi. Kama mutum afuwa, ya maka wauta, ka mishi afuwa. Allah ya can ya ce mana khuzil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka ɗau haƙuri, wa amru bil urfi, kayi umarni kuma da kyakkyawa. Yace wa a'rid anil jahilin, ya zamanto ka kau da kai game da jahilai idan sun yi maka wauta. Wannan shine musulunci, wannan shine irin karantarwa ta ɗabi'a wato ta musulunci da musulunci ya karantar da mu wato game da ita. To idan ka bibiyi Alƙur'ani, haka za ka gani ayoyi sun wuce a lissawa wanda suke karantar da mu game da abin da ya shahi siffantuwa ko ɗabi'antuwa da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, riwaya ta Anas dan Malik, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi khuluqan. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ahsanin nasi khuluqan, shine mafi kyawun wato mutane ɗabi'u, wanda ya fi kowa, wanda ya fi dukkan wani mutum wanda wata mace ta aiwa ɗabi'a wadda take ta gari. Idan ka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo ƙarshe. To wannan yana kwaɗaitar da mu game da ashe ni da kai da ke kamata ya yi mu zamanto mun yi matuƙar ƙoƙari game da ɗabi'antuwa da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Idan aka ce ɗabi'a kyakkyawa, me ake nufi da ɗabi'a kyakkyawa? Malamai da yawa suna fassarta ɗabi'a kyakkyawa da abubuwa da yawa daban-daban daban. Yana daga cikin ababe wanda suke nuna wani yana da mu'amala da ɗabi'a kyakkyawa, malamai suka ce shine a same ka da sakin huska, kana sakin ma al'umma huska. Kada ya zamanto kai kullum cikin tsamin rai kake, cikin ɓacin rai kake. Ko da fa an ɓata ma rai, Ya zamanto lokacin da zaka yi mu'amala da wani ɗan uwanka musulmi, ka sakin mushi huska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ka yi ma ɗan uwanka mulmushi, ka sakin mushi fuska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma sadaka ne, ana rubuta maka ladan kayi sadaka. Malamai suka ce yana daga cikin kyakkyawan halaye, ko mu ce ɗabi'a wadda take kyakkyawa, shine ka ringa daɗaɗa kalamanka tare da musulmi. Musulmai ka ringa musu magana wadda take kyakkyawa. Kada ka ringa tsawatarwa musulmi ɗan uwanka. Kada ya zamanto ɗan uwanka ne musulmi amma a same ka kana cin mutuncin shi, kana tozarta shi. A'a, so ake ka zamanto da ɗan uwanka musulmi kana mu'amala shi da daɗaɗan kalamai, da daɗaɗɗen magana. Idan za ka mishi magana, ka mishi magana wadda duk wannan magana za ta iya sa shi ya zamanto ya ji wato daɗi. Tare da musulmi kuma wanda suke ‘yan uwanka, makusantanka. Yau da yawa zaka samu wani shi da shi da makusancin shi ne bisu wato ga maciji. Zai zamanto ɗan uwan shi ne kuma musulmi ne, ɗan uwan shi kuma na jini, amma zaka gani akwai adawa da ƙiyayya a tsakankaninsu, wanda wannan ba karantarwa ba ce ta musulunci. Musulunci ya karantar da kai cewa hatta wanda ba musulmi ba ma, ya zamanto ka nuna mishi wato abin da ya shahi kyakkyawar mu'amala dan ya zamanto ya shigo musulunci dalilin wannan mu'amala. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ya tafi gari na musulmi amma bai iske ba musulmai, bai iske ba musulunci, ya iske musulmi ne dai a garin. Amma ya je gari na kafurai, ya iske kafirai ne amma ya iske musulunci a can. Wato me yake nufi da wannan magana? Cewa ya je gari wanda suke kafirai ne a garin, amma sai ya same su ɗabi'un da musulunci ya karantar ya ce musulmi su yi su, sai iske kafiran nan su suke yin su. Amma ya zo garin musulmi wanda musulunci ya karantar da su da su yi ɗabi'a wadda take kyakkyawa, su mu'amalanci junansu da mu'amala wadda take kyakkyawa, amma sai ya sami ga musulmin amma bisa aikata wannan abubuwan da suke da musulunci ya karantar da su. To kaga ashe ɗabi'antuwa da zaka yi da ɗabi'a kyakkyawa tana sanya ma ya zamanto wanda kake kira wanda yake ba musulmi ba, idan ya gani halayenka ya zamanto ya shiga wannan musulunci. Da yawa za ka ji wasu suna cewa lokacin da ya shigo musulunci sai ya gani musulmin ba kamar yadda ya karanci musuluncin ba ne kafin ya shigo. Akwai wanda ya karanci musulunci kafin ya shigo musulunci, ya karanta, ya ga yadda musulunci ya karantar da cewa ɗabi'a da abubuwa yadda ya kamata mu yi mu'amala da junanmu, har wannan ya ba shi sha'awa ya shigo musulunci. Amma da ya shigo sai ya isko abu wanda yake saɓanin haka. Sai ya isko mu ashe musuluncin namu kai ka ce a baki ne yake. Wannan yana daga cikin rauni wanda musulmai suke samun kansu a irin wannan hali, shine rashin ɗabi'antuwa da ɗabi'a ta musulunci da ya karantar da mu tare da ‘yan uwanmu, tare da musulmi, tare da iyalanmu, tare da dukkan wani wanda zan mu yi mu'amala da shi ta yau da gobe. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Al-aya. Allah yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da irin sauƙaƙawa sahabbai da kake yi, da irin tausayinsu da kake yi, kana matso jiki da su, da wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah sai ya ce mishi da ka kasance cewa mai kaushi ne tare da su, mai kaushin zuciya ne, kana tsawatar musu, Allah ya ce da sun tai sun barka. Shi ɗan adam kullum yana son wanda zai ringa mu'amala shi da wato ɗabi'atuwa, ɗabi'a wadda take kyakkyawa, wanda zai ringa tausaya mishi, Zai ringa sauraren shi lokacin da yake cikin damuwa, lokacin da yake cikin bakin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi mana a cikin wani hadisi cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni fa kaɗai an aiko ni ne dan in cika wato abin da ya shahi kyakkyawar ɗabi'u, ya cika mana ɗabi'u wanda suke kyakkyawa. Idan ka duba halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka gani gabaki ɗaya ɗabi'a shi kyakkyawa ce. To mu kuma Allah subhanahu wataala ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance mana game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abun koyin mu, abun koyi wanda yake kyakkyawa ga dukkan mutumin da yake ƙaunar Ubangiji subhanahu wataala, yake neman komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala ya samu sakayya. To ashe idan muna so musuluncin mu ya zamanto kamilul islam, cikakken musulunci, to dole sai mun ɗabi'antu da ɗabi'u wanda suke na musulunci, ɗabi'u wanda suke kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yake ce ma Mu'az, yake Mu'az da ya tambaye shi, ya mushi wasiya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake mushi wasiya, sai ya ce mushi ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, a duk inda kake ka ji tsoron Allah, san da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin ka. Yace wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, sannan ka biyo wa mummunan aiki da ka aikata, ka biyo bayan shi da kyakkyawa, sai ya shahe maka wato abin da ya shahi wannan mummunan da ka aikata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, sannan kuma ka mu'amalanci mutane, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a da mu'amala da halaye wanda suke kyawawa. Kaga abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayi mishi: ka ji tsoron Allah a duk inda kake, sannan idan ka aikata saban Allah ka yi matuƙar gaugawa ka aikata aikin alkhairi, sai ya shahe maka wannan saban Allah da ka aikata. Sannan sai ya ce mishi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Abdullahi dan Mubarak yake cewa idan aka ce ɗabi'a kyakkyawa shine ka shimfiɗa ma mutane fuska, sannan ka zamanto kana umarni da dukkan wani abu wanda yake kyakkyawa, mai kyawu. Kada a same ka kana zaune baka amru bil ma'ruf, kana gani a gaban ka za a yi wani abu, ana wani abu wanda bai dace ba, alhali kana musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka idan ka ga wani abu wanda yake abun ƙi ne, to ya zamanto ka hana. Zaka iya hana da hannunka, idan baka iya ka hana da bakinka, idan duka baka iya ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hana da zuciyarka, ka ki abin. To sai ya ce ka zamanto kana yin al'amru bil ma'ruf. Yace wa kaful adha, da kame cutarwa, kada ka cuci wani. Wannan ita ma ɗabi'a ce wadda take kyakkyawa. Kada ka bari kuma a cuci wani ta hanyar ka, shi ma ɗabi'a ce kyakkyawa. Kuma kada ka bari kana gani kuma a cuci wani. Duka wannan halaye ne wanda musulmi dole ya kamata ya zama to ka riƙe wannan. Idan a gabanka ne, kada idan kai ne kada ka cuci wani. Idan kuma wani ne zai cuci wani daga dalilinka, kada ka bari ga wannan. Haka kuma a gabanka wani zai cuci wani, shi ma ka hana shi. Wannan shine mu'amala, wannan shine ɗabi'a wadda take wato abin da ya shafi kyakkyawa. Wasu mutane daga cikin malamai an tambaye su wai su fasarta bayani game da abin da ya shafi ɗabi'a kyakkyawa, suka ce kawai ka bar hushi. Idan ka bar hushi to ka ɗabi'antu da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Saboda babban abu, duk lokacin da ka yi hushi, ka shiga ɓacin rai, ka ɓata rai, to abin da za ka yi zaka gani ya saba ma musulunci. Abin da za ka yi zaka ga abu ne ba mai kyau ba. Wane ya ma ba daidai ba, ɗau haƙuri ka ƙyale shi, khuzil afwa, ka ɗau haƙuri ka ƙyale shi. Sai ka gani da kanka a hankali ka ladabtu da irin ɗabi'u, dukkan wani abu wanda ake karantar musulunci ya karantar da mu, wato zaka gani ka yi matuƙar ƙoƙari ka ɗabi'antu wato da wannan ɗabi'o'i. Al'allama Ibn al-Qayyim Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi, yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarƙashin hadisin ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama maka tsakankanin ka ji tsoron Allah, jin tsoron Allah da kuma da ɗabi'antuwa da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Sai ce jin tsoron Allah da za ka yi wannan yana gyara maka ne tsakankaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk lokacin da bawa yake tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, to wannan alaƙarka da Allah ce kake gyarawa. Saboda ita attaqwa, tsoron Allah shine ka nisanci dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, ka zo da abin da ya umurta. Ko ka ce ka sanya wani abu wanda zai sanya maka shamaki tsakankaninka da azaba Allah. Shine kenan dukkan abin da Allah ya umurce ka ya zamanto ka aikata. Allah ya umurce mu yi salloli guda biyar, kana aikatawa. Wannan alaƙa ce za ka zamanto kana gyarawa tsakankaninka da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya hana abu kaza, ka hannu, kana gyara alaƙar ka tsakankaninka da Allah subhanahu wata'ala. Tuntuni hadisul qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Da ɗaya bawana ba zai taɓa kusanta ta da wani abu wanda ya fi soyuwa a wurina fiye da abin da na farlanta mishi. Abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta ma, lokacin da ka zo da wannan abu, to ya fi soyuwa a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Idan ba za ka kushe ba kuma kana zawwa da farilla, kana yin nafilfiloli, har sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙaunace ka, Allah subhanahu wata'ala ya so ka, ya zame maka ganinka, ba za ka ringa ganin da gani ba face abin da Allah yake so, ba za ka ringa tafiya ba face inda Allah subhanahu wata'ala yake so. Kaga tsoron Allah da kasa kake yin biyayya ga Ubangiji, ita ta sa tsakankaninka da Allah ya zamanto ka gyara. To abu na biyu shine husnul khuluq. Sai ce shi kuma husnul khuluq, bancin can tsoron Allah ya gyara maka tsakankaninka da Allah, to husnul khuluq kuma zai gyara maka tsakankaninka da mutane. Ɗabi'an mutane suna son kyautatawa. Dukkan mutum ɗan musulmi, ɗan uwanka, dukkan wanda kake kyautata ma, zaka gani yana ƙaunar ka. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahadu tahabu, wato ku ringa yi wa junanku kyauta, za ku ƙaunaci junanku. Lokacin da na maka kyauta misali, kaga za ka ƙaunace ni saboda na kula da kai. Lokacin da na kai ma ziyara baka da lahiya, za ka ƙaunace ni saboda na kula da kai. Ashe kyakkyawar ɗabi'a da zan yi tsakankanina da ɗan uwana musulmi za ta gyara mana halayenmu tsakankaninmu, za ta sa mu ringa wato jituwa. Can kuma tsoron Allah da ya zamanto na yi shi ya sanya wato tsakankanina da Ubangiji subhanahu wata'ala wato babu wani abu wanda yake wato in ba abu wanda yake kyakkyawa. Shi kuma a rayuwar mutum musulmi dama abin da yake fata ya zamanto a duniya tsakankaninka da mutane babu bashi, baka mutu da haƙƙin kowa ba, baka mutu ba da zaluncin kowa ba, baka mutu ba da kama wani ƙazafi. Haka kuma tsakankaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala shi ma babu bashi. Duk wani haƙƙi na Ubangiji subhanahu wata'ala ka yi matuƙar ƙoƙari ta yadda zaka sauke ma Ubangiji subhanahu wata'ala wannan haƙƙi. To wannan ita ce wato ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Malamai suna ambata wato cewa kyakkyawar ɗabi'a tana da falala wadda take mai girma a cikin musulunci. Sannan kuma akwai wasu wurare wanda ya kamata mutum musulmi a same shi yana ɗabi'antuwa da ɗabi'a wadda take kyakkyawa, musamman a irin wannan wurare. Da farko mu ɗauka abu na farko shine Lokacin da kai ne shugaba a waje, misali kai ne shugaban ƙasa, ko kuma kai ne an naɗa kai ne DG a wata ma'aikata, ko kuma kai ne shugaba a wata makaranta, to dukkan wannan abin yana buƙatar ya zamanto an same ka mutum ne mai ɗabi'a kyakkyawa. Matuƙar baka da ɗabi'a kyakkyawa, ba za ka iya yadda za ka yi jeran wannan mutane ba, za ka iya tahiyar da wannan al'umma ba, saboda wani zai iya zauwa ya maka wauta, wani zai iya zauwa ya yi maka abin da zaka ji hushi, amma ka san yadda zaka mu'amalance shi har ya gane cewa kuskure ne ya zawo ya gyara. Idan muka duba shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin ɗabi'o'in shi ya gabata mun ambata, to a pratique ma ya aikata wannan ɗabi'o'i, ya karantar da sahabbai. Wata rana akwai kissa wani Balarabe wanda duka mu mun san wannan kissa. Mutumin ƙauye ya zo ya shigo masallaci, kwatsam sai ya tsayi nahiya ƙarshen masallaci, misali nan, kawai ya je duka yake fitsari a cikin masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka duba aka ga wani ya zo yana fitsari a masallaci. Kai tsaye sahabbai suka zabura suka fara mishi. Kaga mu nan ana nan kahin kaza kaza, ayin agaji, kai tsaye an yi ciccib, an yi sama da shi, an wuta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dakatar da su, ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Kaga wutsari ma yake cikin masallaci, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi ya gama. Saboda bi irin kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ya ma wannan uzuri, saboda ai jahili ne, bai san ba masallaci mi da mi ta kumsa. Da ya je ya gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi. Ga sahabban da suka haro mishi yana ganin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, wane, wannan masallacin bai dacewa a ringa yin kaza a masallaci. Masallacin nan ana yin sallah, ana ambatan Allah, ana kaza, ana kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci sahabbai su ɗauko ruwa su je su kwarara ma wannan wajen da ya wutsari. Wannan ba gidaje mutumin ƙauye da ya ga yadda mu'amala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya mu'amalance shi, sai ya roki Allah ya ce, ya Allah, ka ji kaina da ni da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu kaɗai, kada ka ji kan wani koma bayan mu kaɗai. Ka gani, saboda mu'amalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, ya ce wannan sahabban da suka zamanto suka haro mini, ya Allah, ni da manzon Allah kaɗai zan ka ji kai su, wannan kada ka ji kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai laqad hajasta wasi'a, ka keɓance abu wanda yake mai yalwa, rahama Allah tana da yalwa. Mahallin shahid dai mu ya kawo wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin mu'amala shi ne da mu'amala kyakkyawa ya sanya mine, ya sanya cewa har yayi mishi addu'a cewa Allah ya ji kansu su bi banda wa'ancan wanda suka tsawatar mishi. Haka kai ma lokacin da wani ya zo maka da wani abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa akwai wani shi ma mutumin ƙauye. Ƙasa ana ba da misali, mutanen ƙauye sun yi zaman kawa abubuwa babu ne mutanen ƙauye a nan, saboda suna idan suka zo su wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nesa zaka ji suna kiran manzo Allah, suna ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a so ka kira shi da sunai, sai dai ka zo ya Rasulullah, kuma ba a ɗaga ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam murya. Amma su da ke mutanen ƙauye ne, a ƙauye ka san karantarwa ta yi ƙaranci, daga nesa zaka ji yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da wannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙauye zai zo ya ringa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan kira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bata rai ba, ba zai ce mishi ba a'a i ƙasa ƙasa. Kai yanzu ka ɗauka kai ne aka ba wani matsayi, wani ya zo daga can yake cewa kai Muhammadu, ko kuma yake ta Ibrahim, kai kuma kai ne ƙololuwai wato shugaba a wajen, ya zaka yi? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in suka mishi haka nan, sai dai ya maimaita musu da irin yanda suka zo mishi. Wata rana wani ya zo ya ce ya Muhammad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga murya ya ce hayya halumma, kai ma zo.
To wannan ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yana shugaba, amma yanda yake mu'amala da su. Wani ba ƙauye shi ma ya zo bacin ya musulunta, kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbai, ya zo daga baya ya kama rigar manzon Allah ya sha kwalai shi, ya ci kwalai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baya. Sahabbai suka ce har sai da irin burdi ya fito a nan in manzon Allah ya shaƙe shi, ya ce a dukiyar da Allah ya ba da ni ma a ban rabona. Ka ji wa? Ya ce to shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a bashi. To kai yanzu kana shugaba, wani ya zo, mutane ma wani sahu ma kuka gama a masallaci, kaga inda kowa ya zo nema, amma sai yana ganin cewa ya zaka zo waje na ka gama sahu dai. Wannan ba ɗabi'a bace ba kyakkyawa ya kai musu. Ka duka rinka karanta irin ya manzon Allah ya rayu, ya kasance ya yi haƙuri da wannan mutane sahabbai, ya karantar da mu mu ma yanda ya zama mu zamanto mu yi haƙuri da irin wannan wato ababe. Kai Anas ɗan Malik, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa mun san Anas sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Mahaifiyar shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai ta kawo Anas wajen manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, ga ɗana nan ya maka hidima. Shekara 10 yayi da ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mishi hidima, yana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima. Anas yake cewa wallahi da ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ce mini ba uffin. Shekara 10 bai taɓa ce, idan aka ce uff, kamar Larabawa suka ce uff, kamar abu in ya ɓata ma rai, muna in ya ɓata ma rai da muke tsoki, abu ya ɓata ma rai ka yi tsoki, to su kuma shine su ce uff. To manzon Allah bai taɓa ce ma ba Anas uffin shekara 10. Kai yanzu ka yi mu'amala da wani wata 10 ma, kai kwana 10 ma, wata ran sai ka gani wannan ba kai ba daidai ba. Anas ya fasarta maka ya ce kai manzon Allah bai taɓa ce mini ba dan mi ban aikata ba kaza, ko kuma na aikata kaza dan mi na aikata kaza. Shekara 10. Wannan shine halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka dukkan mutumin da yake neman ya zamanto mai kira ne ga al'umma, dole shi ma sai yayi haƙuri. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira, yana karantar da sahabbai, amma duka ya ɗau wannan haƙuri nasu da dukkan abubuwan da ya faru. Ta dalilin ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa maƙiyin shi zai dawo yana ƙaunar shi. Kai kana ƙiyayya da shi, ka san sarai cewa wane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'un shi masu kyawu, kuma mushrikai kahurai sun mishi shaida a lokacin suna adawa da shi. Manzon Allah tun kahin a aiko shi lokacin a jahiliya ma ya kasance shi mutum ne mai ɗabi'a kyakkyawa, ya kasance mutum ne wanda yake da mu'amalan mutane da ɗabi'a kyakkyawa. Har lokacin da aka mishi wahayi, Jibril lokacin da ya zo mishi a gari Hira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gida yana karkarwa, yana ce ma matar Khadija tarihi shi, tarihi shi. Bayan ya tashi yake gayi mata abubuwan da ya gani, take cewa wallahi Allah ba zai tozartar da kai ba, saboda kai ka kasance ɗabi'un ku kyakkyawawa ne, kana sadar da zumunci, kana taimaka ma wanda ba su da, kana mu'amalan mutane. Kai Qurayshawa ma lila suka mishi lakabin cewa shi amini ne saboda ɗabi'ar shi. To haka ake so ga kowa ya zamanto yana ɗabi'antuwa da irin ɗabi'a ta annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mu zo ɗabi'arka da maƙwabtanka, ya kake mu'amala da maƙwabci? Maƙwabci da maƙwabci yaya kake mu'amala? Wata rana sahabbai suka ce wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka goma gehe suke magana. Ashe Jibril alaihi salatu wassalam ne. Suka jima suna magana, har sahabbai suke gani an tsananta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo suka ce ya Rasulullah, mun ga kun jima a tsaye har muna jima. Yace Jibril ne bai gushe ba kuma yana ta nanata mini wasiya game da abin da ya shafi makwabci, har sai da na ji tsoron cewa za a ce makwabci in ya mutu makwabcin shi zai gaje shi. Ya ƴan uwa, makwabci yana da haƙƙi. Makwabci kala uku ne.
Makwabci kala uku ne. Akwai kuma wanda yake da haƙƙi uku a kanka, akwai wanda yake da haƙƙi biyu a kanka, akwai wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka. Makwabci mai haƙƙi uku a kanka shine makwabcinka. Kaga na farko yana da haƙƙin maƙwabtaka. Sannan musulmi yana da haƙƙi na musulminci, almuslimu Abul muslim. Sannan kuma a ce ɗan uwanka ne, kaga yana da haƙƙi na ɗan uwantaka. Kai matuƙar ƙoƙari in ka samu irin wannan ka sauke mishi duka haƙoƙin shi. Maƙwabci mai haƙƙi biyu shine maƙwabcinka, yana da haƙƙi na maƙwabtaka kuma a ce musulmi ne. Kenan kaga yana da haƙƙi biyu, ga haƙƙin maƙwabtaka ga haƙƙin musulunci. Sannan maƙwabcinka wanda yake ba musulmi ba, shi kuma kawai haƙƙin maƙwabtaka ne, dole shi ma sai ka bashi. Saboda ba a ce ba wani dan ba musulmi ba ne ba yana maƙwabcinka, wato ya zamanto ba ka bashi ba haƙƙin maƙwabtaka. A dole ke ka bashi haƙƙin maƙwabtaka. Miya haƙƙin maƙwabtaka shine kada ka ringa cutar da shi da aiki ko da faɗa. Cutarwa ta magana, kai ne kana da magana ka ringa cin mutunci shi, ko kuma wani abu wanda zaka ga yi mishi ya ɓata mishi rai, ko kuma cutarwa ta aiki, kada ka zo ka zubi da wata datti a kowar gida wanda makwabcinka zai cutu da wannan. Wannan duka haƙƙi ne. Kada ka sa wani abu wanda zai zamanto ya cutar mishi a gida. Kada ka zo ka kunna radiyo ka ƙure bolum, ya zamanto shi sautin nan yana kai mishi kuma bai jin daɗin wannan. Duka wannan haƙƙi ne, dole ya zamanto ka kula da haƙƙin maƙwabtaka. Yana daga cikin abubuwa shine ka ringa musharaka shi, ka ringa zamantawa kana mu'amalanta shi a abubuwan shi wanda suke na jin daɗi. Wani alkhairi ya same shi, ka taya shi murna. Suna ne zai yi, aƙiƙa ce, biki ne zai yi na ɗar ma'almai, ka zo ka taya shi murna. Wani abin alkhairi ya samu, ka taya shi murna. Ba ka koma ba ka ringa gunewa kana hasada kana bakin ciki. Haka bakin ciki ya same shi, ka zo ka zamanto ka lallashe shi, ka ɗebe mishi kewa. Duka wannan haƙƙi ne na abin da ya shafi maƙwabtaka. In buƙatu sun kama, yana da buƙatuwa, ka taimaka mishi. Yau nawa ke da kwai mawadaci wanda maƙwabcin shi yana cikin buƙata amma bai san ba halin da maƙwabcin shi yana cikin buƙata. Ka ringa duba daga halaye. Ya yan uwa, yana daga cikin sallolin da muke zauwa, sallah biyar ba ake yi a musulunci, sallah biyar a masallaci. Ba wai a zo a yi sallah ba ne a koma, a'a, dan mu haɗu ne yau da gobe. Ina ganin ka, na san wani hali kake ciki. In ban ganka ba in tambaya ina kake, makwabcina ne wani, kwana biyu ban ganka ba a masallaci. Na zo muna masallaci ɗaya, maƙwabtaka ɗaya, na san halinka mai ƙaramin ƙarfi ne, ina ganewa cewa yau bakka da ko kana da, in zo in taimaka maka. Wannan shine ɗabi'antuwa ta ɗabi'a ta musulunci. Amma ba mu zo masallaci ba kawai kowa ya sallah, ban san ba ma waye makwabci na, ban san ba wa na yi sallah da shi kenan, kawai an tai kuma kowa ya shiga gida ya rihe ya sako ba. Wannan ba ɗabi'u ba ne ba na musulunci. Dole ya zama to mu musulmai muna da bambanci da wasu wanda suke ba musulmi ba. Haka yana daga cikin ɗabi'a ta kyakkyawa da makwabci shine ka ringa kiyaye mishi asirran shi, asirin shi. Ya gayi ma wani abu wanda yake sai kire ne nashi, ka kiyaye mishi, kada ka tozarta shi. Ka ji wani abu ta dalilin kana makwabcin shi wanda yake sai kire ɗin shi ne, kada ka je ka ringa faɗi ma mutane cewa ai na ji wani makwabci na ji ya kaza. Wannan ba ciki ba ɗabi'a ba ce ba wanda take ta musulmi. Haka yana daga cikin ɗabi'a da zaka ma makwabci shine yau ka yi abinci, ka yi abinci ka kai ma makwabcinka. Zaka yi abinci, zaka ga wani a gidan shi, ka san makwabcinka ne, amma shi da ya gani cinyar kaza tana wulgawa sai sallah sallah. Amma kai kullum sai ka dafa cinyar kaza kuma sai ka busa mishi kamshin ya kai mishi. Kuma haka zaka ƙyale shi, sai mai shara in ya zo ya ɗauka, shi ya zo wurga ya gani wurgen kashi a kowa. Wannan ba ɗabi'a bace ta musulunci. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ta yi kai makwabci, makwabciya kada ta ma makwabciyar ta ruwa ko da kwa wato malku ne na ƙawar kaza aka yi. Yau ka yi malku, an san malku? An dafa naman kai, ka ƙara ruwa ka yi roman nan ka kai ma makwabcinka shi ma ya ɗanɗana. Amma muna ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'a.
Sai wanda Allah subhanahu wataala ya shiga. To yana daga cikin duk haƙoƙi wanda suke na makwabta. Akwai kissan wata mata, sahabbai sun aka faɗi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, akwai wata mata wa tana tashi sallar dare, tana yin azumi, tana yin kaza, tana yin sadaka, amma matsalar ta shine tana cutar da makwabcinta, tana cutar da makwabciyarta. Kaji wata akai tana sallah, tana azumi, tana zakka, tana sadakoki, duk wani abu na alkhairi tana aikatawa, amma laifinta tana cutar da makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƴar wuta ce, cai ƴar wuta ce duk sallolin da take. Me illa shine ɗabi'ar ta ba ɗabi'a bace wanda take kyakkyawa tsakankaninta da makwabci. Aka ba shi labarin wata cewa fa ga wata ita kuma kawai sallolin da take salloli biyar ne, sadaka kuma sai lokacin da Allah ya bata, ita ma tana Allah ba mu ko mu samu, amma batta cutar da kowa, batta cutar da makwabcin da batta cutar da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya min ahli aljanna, wannan aljanna ce. Ka gani ashe wai aikin da kake yi na ibada matuƙar kana cutar da wani, baka da ɗabi'a kyakkyawa, to sababi ne da zai sa ka shiga wuta. Kada kaga kana sallah, kana azumi, kana zakka, amma in ka koma kana zagin wane, kana cin mutuncin wane, kai baka da ɗabi'a ta musulunci wanda take ɗabi'u wanda suke kyakkyawa, wallahi za a waye gobe ranar tashi alkiyama kaga wannan sallar da kake yi, wancan wanda ka cuta ana bashi sallar ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana dukkan mutumin da ya kasance tsakankanin shi da wani ɗan uwan shi akwai wani zalunci, to su gyara tun a nan duniya, tun kafin a je gobe ranar tashin alkiyama, lokacin da ba dinari, ba dirhami, ba sefa, ba dolar, ba naira, ba kowane irin kuɗi, sai mi sai lada, sai zunubi. Wane ka zage shi, ko kuma wane makwabcinka ne ya zo wuciya ka ce wane kaza da kaza da kaza, ka mishi kazafi, ka mishi sharri, ka yi da shi, sai a wayi gari an je gobe ranar tashin alkiyama a ɗauki azumin ka na Ramadan a bashi, ko a ɗauki sallolin da ka zo kana yi a bashi ladan. Dalilin mi? Dalilin ka zalunce shi, ka ci mutuncin shi, ka shiga haƙƙin shi. To musulunci da ya karantar da mu mu ringa ɗabi'antuwa da ɗabi'u wanda suke kyakkyawa, saboda me? Saboda ya zamanto mun samu falahi, mun samu rabautuwa a gobe ranar tashin alkiyama. Wata rana Anas dan Malik yake cewa an wuce da jana'iza wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka wuce da wannan jana'iza sai sahabbai suka yabi wannan mutum, suka ce wane ne ya mutu, kai madalla da wane, ai wane mutumin kirki ne, yana kaza yana kaza. Suka ga dukkan siffofin shi da ɗabi'ar shi wanda suke kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, ta wajaba. Ana nan kuma sai aka wuce da wata gawa, gawar wane ne, kai wane kaba Allah wadaran shi, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce wajabat, ta wajaba. Suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, wancan mai yana aikata alkhairi ka ce wajabat, wannan mai aikata sharri ka ce wajabat. Manzo Allah ya ce wancan aljanna ta wajaba a gare shi, saboda irin yadda kowa ya san wane ɗabi'a shi kyakkyawa ce, mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai sada zumunci, mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza. Amma wane kowa ya san mutum ne wanda sai a hankali, bai da ɗabi'a kyakkyawa, kowa bai yaban shi. Ya ce wajabatu, wuta ta wajaba gare shi. Wannan tsakankaninka da makwabci, yayan uwa, tsakankaninka da matarka ma ya kamata ya zamanto mu'amalar da kake yi a waje, wani zaka gani a waje yana ɗabi'antuwa da ɗabi'u kyawawa, amma in ya shiga gida sai a hankali. Da matar shi bai kula da ita, bai ɗabi'a, bai mata mu'amala kyakkyawa. Alhali Allah subhanahu wata'ala ya ce mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu zamanto mun rayu da su, mun yi mu'amala da su da kyautatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kanshi yake mana wasici, istausu bin nisa'i khaira, yake cewa wallahi ina muku wasici game da abin da ya shayi mata, ku riƙe su da alkhairi. Ce fa innahunna khuliqna min dila'i wa inna a'waja shay'in fi dila'i a'lahu fa in za'amta tuqimahu kasartahu wa kasruha talaquha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace tana da rauni, Ku mu'amalaice ta da ɗabi'a kyakkyawa da alkhairi, ku riƙe su da alkhairi, saboda su an halicce su da haƙarƙari, shi kuma haƙarƙari dama a karkace yake. Ƙarshen haƙarƙari saman shi ya yi karkata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ka je zaka meke haƙarƙari, an san haƙarƙari? Yace in zaka meke shi karya shi zaka. To haka mace in ka ce sai ka saita ta, dole zaka zamanto karya ta zakai, karya ta shine kuma rabuwa da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ku ɗabi'antu da su da ɗabi'a kyakkyawa. Zata bata ma rai, ɗau haƙuri, mai da komi ba ai ba. Annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga duk hakurin da muka ga irin yanda yake haƙuri, sai da ya kai shi ma wataran suka bata mishi rai, ai yayi mushi sallallahu alaihi wasallam. Ya huta ya bar musu gidan ya ne wata guda, ya yi kwana 29 ya dawo gida, suka ce mashi saura kwana ɗaya. Ha, an kai ne ya ne a nan zaka ɗauko bika da takarda ka yi mi ce to tattaro ki ta gidan, saura kwana ɗaya ki da shashi a gidan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai ce sa ai wata yana yin 29, yana yin 30. To kai kuma yaya kake mu'amala da matarka a gida? Yaya kake in ta maka abu kawai nan kake haro mata? Rauni gare su su mata, dole ne mutum yana ya san manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a samu mummuni game da mummuna ya ringa tozartar da ita, yana kinta, yana mata abubuwa. Manzala ya ce in ka ki wani halayenta, to akwai wani halayenta da kake so, akwai wata ɗabi'a ta wadda take burge ka, kana ƙaunar wannan ɗabi'a. To yau ta maka wani abu wanda ba daidai ba, to tuno da wancan abun nata na daidai, sai ka ɗau haƙuri da wancan abun nata na daidai. Ita ba ta yadda za a yi daman ka iya meƙe ta, sai dai da addu'a Allah subhanahu wata'ala ya baka zaman lahiya, ya zamanto ka yi ƙoƙari wato game da abin da ya shahi kula da ita iya gwargwado. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sun fi kowa yawa a wuta, saboda mi yakfurna al'ashira, bisa yi itirafi da zamantakewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ahsanta ila ihdahunna ad-dahr kullahu thumma ra'at minka shay qalat ma ra'aytu minka khairun qattun. Da zaka zo matarka a gida ka mata komi, duk abin da take so ka mata, kai abin da banda so, duk abin da ka mata komi, da wanda ta tambaya da wanda bata tambaya ba, ka sa ta ƙarshe a daula. Wata rana ta ga ka mata wani abu na laifi, buɗe baki zan ta yi ta ce ni da kai ban taɓa ganin ba alherinka, baka taɓa mun ba alheri. Su mata haka ɗabi'a su take. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna da yawa a wuta, saboda suna kafirce ma abubuwan kyawawa. Zaka mata abubuwa ta ce ni ban taɓa maka ba alheri, ban taɓa mun ba alheri. Wani malamin mu yake cewa su mata in namiji ya musu laifi yana nan ya hardatu a cikin zuciyarsu. Kai kuma in ta ma laifi daga an yi shi ke na kamanta. Yanzu da za ka zo wani abu ya gama ka da matarka, ka tsaida ta, ta ce, ka ce mi na miki, zata zana maka tun daga gamuwarku har ƙarshe. Ta yi rana kaza da lokaci kaza, ran nan ma da dare ƙarfe 12:30 ko kuma da safe ƙarfe kaza kamun kaza, zata zano ma duka. Ta ce maka to kai ga yi mi na taɓa ma, ka laluba ka laluba shiru zaka yi, saboda kai ka manta ka yi haƙuri ka wuce. To amma su ba sun riƙe. To dole ne mutum ya san yadda zai yi mu'amala da su. Mu ringa duba irin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, yana daga cikin falala ta ɗabi'antuwa da ɗabi'a wadda take kyakkyawa, shine sababi ne na shiga aljanna. In kana neman sababi wanda zai sa ka shiga aljanna, wallahi ka siffantu da ɗabi'u wanda suke kyawawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, ya Rasulullah, wai menene abu wanda yafi yawan shigar da mutane aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da ɗabi'a kyakkyawa. Wannan ababe su suka hi sa mutum aljanna. Ka ji tsoron Allah sannan ka ɗabi'antu da ɗabi'a kyakkyawa, za su sa ka aljanna.
Kai a wani hadisi Aisha take cewa na ji ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina, lalle mu'mini, la yudraku bi husni khulqihi darajatu as-sa'im al-qa'im. Mummuni zai iya riska da irin kyakkyawar ɗabi'a da yake ɗabi'antuwa da ita, zai iya riskar matsayi na mai azumi da tashi cikin dare. Kai Allah bai baka ba dama kake azumin nafilfiloli, alhamishi da Litinin baka yi, ayyamul bid kwana 3 na kowane wata baka yi, irin Ashura, irin wannan duk baka samu, Allah bai baka ba uzuri kana yi, bai baka ba dama kana yi, amma kana da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Allah bai baka ba dama kana tashi da dare, amma kana da ɗabi'a wadda take kyakkyawa, kana mu'amalantar mutane da ɗabi'u wanda suke masu kyau. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka iya riskar wa'annan wanda suke azumi suke tashi cikin dare. Wannan falala ce daga cikin falala ta abin da ya shafi kyakkyawar ɗabi'a. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinukum akhlaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mafi soyuwarku a wajena, a wajen wa? Wajen manzon Allah, wanda manzon Allah ya fi so, ya ce kuma wanda ya fi kusa wato da majalisi na a waje a gobe ranar tashin alkiyama, zai zamanto yana kusa da ni a gobe ranar tashin alkiyama a cikin wata aljanna kenan, aljannar firdaus. Manzon Allah ya ce ahasinukum akhlaqa, shine wanda ya fi ku ɗabi'u masu kyawu. Ashe in kana neman abin da zai kai ka aljanna direct, ka riƙe tsoron Allah da mene? Da kyakkyawan ɗabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kai yana daga cikin kammala ta abin da ya shahi imanin mutum, ya zamanto a ce wani imanin shi ya cika, shine wanda ya fi kowa ɗabi'u masu kyawu. In ka yi mutane ɗabi'u masu kyau, to imaninka ya fi na kowa cika. Wannan ya ‘yan uwa duka suna daga cikin ababe wanda suke na falala ga dukkan mutumin da ya siffantu da ɗabi'a da mu'amala wanda suke masu kyawu tsakankanin shi da ‘yan uwan shi musulmi, tsakankanin shi da famiyin shi, tsakankanin shi da ‘yan uwan shi na jini, kai har wanda ba musulmi ba so ake ka mu'amalance shi da mu'amala kyakkyawa, saboda za ta sa ya shigo musulunci. Malamai suke cewa akwai wasu abubuwa guda huɗu ko biyar wanda idan kana so su taimaka maka ka samu wannan ɗabi'a, saboda wannan ɗabi'a wani ana halittar shi tun da aka haife shi daman shi haka yake, wani kuma sai yau da gobe a hankali da karatu zai samu wannan ya ringa ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'a. To abu na farko shine ka ringa karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga kaɗan daga ciki, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, yaya sahabban shi suka rayu, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza. Abu na biyu shine ka bar yin fushi. Idan an ɓata ma rai, yi haƙuri, ka ɗauki, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Da akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana za'imun bi baitin fi rabatil janna liman taraka al-mira'a wa in kana mufiqa, wa bi baitin fi wasatil janna liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha, wa bi baitin fi a'la al-janna liman hasuna khuluquhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya lamunce ma mutumin da ya zamanto wato ya bar abin da ya shahi dukkan mutumin da ya zamanto ya bar jayayya da wani shi, ko da ku yana da gaskiya, ya lamunce mishi gida a aljanna. Haka kuma wanda ya bar ƙarya ko da da wasa, shi ma ya lamunce mishi gida a tsakin aljanna. Haka kuma wanda halayen shi suka yi kyawu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya lamunce mishi gida a a'lal janna, kololuwan aljanna. Yadda yana daga ciki ne mutum ya bar fushi, sannan kuma ka ringa kamewa. Kada a same ka komi sai ka zo ka bayyana kana jaje kana kaza, a'a, ka ringa kamewa, za ta sa ka ɗabi'antu da ɗabi'u wanda suke kyakkyawa. Dan ka duba tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka gani mutane ne masu kamewa. Allah subhanahu wataala yake ce mana yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa.
Zaka gansu game da abin da ya shahi kamewa, hal wani yana iya cewa ba wa'annan mawadata ne, amma saboda kawai kamewa ne su suke, bisu da ko biye, bai da ko biye, ba abin da yake tada mishi hankali, yana cikin damuwa, amma ya kame, bai zauwa ya bujiro ma kowa, ya je ma wancan jaje, ya je ma wani jaje, ya je ma wani jaje. Sai ka gani mutane bisu ƙaunar ka, su ce wani bai da kamewa. To yana daga cikin abin da zai taimaka maka ka samu ɗabi'u wanda suke kyawawa shine a same ka wato kana da kamewa. Haka a same ka kana da adalci, mutum ne mai adalci. Duk lokacin da ya zamanto tsakankanin wani abu zai haɗa ka da wani, ya zamanto ka mishi adalci. An ce maka kaza, wane ya ce ma kaza, in baka ji ba daga wajen shi ka ƙyale. Wane an zo an ce maka yayi kaza, kada kai tsaye ka ce ya aika ko kaza, a'a, ka yi haƙuri. In ja ko fasiqun bi nabai fatabayyanu, ka bi haƙuri ka ƙyale, kada ka je ka tozarta har sai ya tabbata gare ka cewa in tabbas ne shi ma, in tabbas ne ka ji shi ya waɗi maka, sai ka yi haƙuri ka yafe mishi in kai ne ya cimma mutunci. To duka wannan abubuwa suna taimaka ma mutum ya zama to ya samu ɗabi'a wadda take kyakkyawa, ta yadda zai ringa mu'amalantar wato mutane, ya samu irin wannan falaloli, ya samu abin da yake fata shine wato aljanna gobe ranar tashin alkiyama. A nan za mu dakata, da fatan abin da muka faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya shaye shi daga cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu ɗabi'antu da ɗabi'u wanda suke kyawawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.